اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن.
Masu kallo da sauran mu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan cewa kowa da kowa ya yi sallan Juma'a lafiya ko kuma da fatan an ini a cikin wannan rana mai tarin albarka, rana mai matukar muhimmanci ga al'ummar musulman duniya. A wannan shiri mai tarin albarka na faɗakar addinin Musulunci, wanda ni Muhammad Awal jagoranta tare da manyan malamai guda biyu da na gayyata a wannan zaure domin rarrabe tsakanin yadda makabartunmu suke a wannan duniya tamu. Yawanci dai za mu ga a waɗansu lokuta akan samu mutane sukan ƙawata a kaburbura kamar yadda sauran waɗanda musulmai suke ƙawatawa. To yau dai insha Allah malaman za su yi mana bayani ne akan irin waɗannan matsaloli da suke addaban al'ummar musulmai. Ya cancanta mu yi hakan ko kuma bai cancanta ba? Ya kamata mu dinga kashe kuɗaɗenmu a kabarika maimakon yin waɗansu ayyuka na aikin alkhairi ko kuma a'a? Ya kamata mu dinga rubuta tarihin mutane waɗanda suka riga mu gaskiya a jikin kabarikansu ko kuma a'a? Wani martaba ne suke da shi idan an yi hakan? Wani lada ake samu idan an yi hakan? Kuma bayan hakan kuma menene shi? Sannan idan muka kula za mu ga cewa yawanci yana kamanceceniya da waɗansu a kabarikan na waɗansu na wanda abokanan zaman da muke da su, waɗanda su suna da waɗansu addinai da suka runguma. Insha Allah akai za mu tattauna da manyan malaman. Idan kuma kuna nan kai tsaye, za ku iya turo da saƙonninku musamman ta ɓangarenmu na WhatsApp domin ku faɗi irin ƙorafe-ƙorafenku da kuma shawarwari ko kuma a tambayoyi ga waɗannan manyan malamai da na gayyata guda biyu. A hannu na dama dai akwai Sheikh Umar Albani na ƙasar Kamaru, musamman a wannan birnin Douala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan malam ya zo lafiya ko?
A lafiya, alhamdulillah.
Masha Allah. Sai kuma Malam Abubakar Musa, wanda yake shi kuma babban malami ne ko kuma limami a babban masallacin Juma'a na birnin Douala, sannan kuma alkali ne a fadan mai martaba Sarkin Hausawan Duwala, Adamu Hussein Labbo na biyu. Haka zalika yana jagorantar wani masallaci kuma na yau da kullum, wanda ke babban limami ne a can, musamman anguwan Tsohon Zango na birnin na Duwala. Salamu alaikum malam, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barkan ka dai.
Da fatan an yi lafiya.
Lafiya kalau.
Juma'a mubarak.
Alhamdulillah.
To madalla. Ba tare da ɓata lokaci ba, Adamu, idan ka shirya ya kamata a nuno mana waɗannan makabartun yadda suke guda biyu. Yawa, waɗannan dai a ɓangaren waɗanda ba musulmai ba ne, su ne nan ne makabartarsu, kuma ga irin yadda su suke a yayin da muka je muka ɗauki wannan bidiyo ɗin domin mu nuna mutane cewa to irin abu haka ya cancanta. To ga na musulmai an da su ma dai kwatankwacin hakan ɗin ne ana ginawa, kuma ana samun kaman kamanceceniya kenan ko a tsakanin wancan kabarikan da kuma wannan namu na musulmai. Wani aka rubuta daga lokacin da aka haife shi har zuwa ranar da ya mutu. Wani kuma aka rubuta ma ɗan tarihi na waɗansu abubuwan da mutum ya yi a wannan duniya kafin ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ga irin yadda makabartun, kun ga yadda suka ba sa samun tsaro, musamman na musulmai ne. Ba sa samun kuma wani abin da ya kamata, domin bai kamata a ce an bar waje haka shanu suna shiga suna abin suka na wata zai iya rubzawa, kuma ba za a samu waɗanda za su tsaya su gyara ba. Ga kuma waɗansu kaburkan wanda yake babu ko ba abin da aka yi musu, su dai watakila ba su da gata ne ko kuma dai a menene. Insha Allah malamai za su yi bayani. Ga wannan dai ba abin da aka saka masa, ga kuma wannan kuma Wanda aka saka masa, wanda aka ɗan gina ba a saka masa tiles ba ko wato ba saka abin ƙawa ba, ko kuma in ce karo ko. Akwai kuma waɗanda aka saka karo ɗin kuma, su kuma waɗannan watakila na 'yan gata ne, kuma gatan ake nuna musu. To irin gata ya kamata a ce an nuna wa kabaruka. Insha Allah za mu yi magana a kai tare da manyan malaman da na gayyata, duk da cewa dai yanzu idon kowa ya gani, kuma ma kowa ya san cewa wancan shine na waɗanda ba musulmi, wannan kuma shine na musulman. Me ya kamata a ce kowa ya yi? Domin nan ne gidan gaskiya. Ba ko gidaje nawa ka haɗa, in ma sun yi yawa ko sun kai 100, to ƙarshen ta dai a nan za a zo a turbuɗe mutum. Kuma ko me mutum ya mallaka a faɗin duniyar nan ko. To saboda haka zan fara daga kanka kai, ma Sheikh Umar Albani. Ya kake ganin wannan al'amari? Me Allah ya ce akan makabarta? Ya ya kamata a ce an ƙawata? Ya kamata a dinga saka kayan ƙawa haka ko kuma bai kamata ba, kayan ado kenan a kan kabarukanmu?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واصطفى بهديه إلى يوم الدين. Duk jama'a da suke sauraron mu, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan maudu'i, maudu'i ne wanda yake da mahimmanci sosai. Da farko dai abin da za mu sani, addinin nan tun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da rai Allah ya cika addini. Manzon Allah ya karantar da mu hukunce-hukunce na jana'iza. Kuma makabarta ba wai zamaninmu ba ne makabarta ya bayyana ko aka fara makabarta. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai makabarta. Kuma duk wanda ya je aikin haji ko umra, ina ga ya ziyarci wannan makabartan, shine Baqi'a. Bai da nesa da masallacin Annabi, taku ne kawai ma, bai wuce ka taka kamar minti 3 ba, 2 ka isa. To manzon Allah ya binne mutane a Baqi', an binne sahabbai, an binne ma hadda 'ya'yansa. To shin ko mu kawai wannan ma ya ishe mu, in ma ba mu je makaranta ba an karantar da mu yadda makabartanmu ya kamata ya kasance, wanda ma suka tafi suka gani, shin sun ga haka yake? Tun da yake makabartan tun zamanin manzon Allah yake nan, kuma har yau ana binne mutane. Shin irin abin da yake a makabartanmu yanzu a nan haka suka gani a can? Kuma ya kamata su yi ma kansu adalci, saboda mafi yawanci za su ga abu haka, amma kuma su zo su ƙyale, su ga ana wani abu daban, ba su magana. To ni matsala ɗaya a nan shine, watakila Malam Bakar in ya ɗauki magana zai iya ya wayar min da kai, saboda ni har yau ba na iya ba da wannan amsa idan an yi min tambaya. Shin makabartanmu nan, ko Malam Awal ya sani, yana ƙarƙashin wa?
Yana ƙarƙashin musulmai ba?
Eh to, musulman yana ƙarƙashin sarakunan gargajiya ne, ko kuma yana ƙarƙashin limamai ne, ko kuma yana ƙarƙashin wane ne?
Ƙungiyoyi?
Ƙungiyoyi ne na Islama? Shine ni ba har yau wannan ne ban san amsa ba.
To tunda muna da
Muna da Malam Bakar, in ya ɗauki magana.
Amma kuma ka san duk wani abin da ake yi na Islama akwai sarakuna na musulunci, ko ba haka ba? Don muka sarkin gargajiya ya ƙunshi abubuwa.
Na'am.
Ga addinin musulunci kawai ake magana, ba ga maganar sarauta ko kuma.
Eh to, ai ya kamata idan aka ce addinin musulunci ake yi kuma makabartan yana hannunsu, to su ne zai zamanto amana da Allah ya danka musu. Abu haka kenan ba za su yadda da shi ba.
Kamar yaya kenan?
Eh, irin abubuwan da ya saba ma shari'ar musulunci, kamar wanda kuka je da kanku kuka naɗa, wayansu ma watakila ba su taɓa ganin makabartan ba, yau dalilin ku gashi sun gani irin abubuwa da ya saba da shari'ar musulunci, Gine-ginen da ake yi da sauransu, wato ya kamata a ce in yana hannunsu ne su sarakunan in, to su ya kamata, wato amana ne kenan, Allah zai tambaye su da su tsare makabarta. Gashi makabarta kai ma ka faɗi a rahoton da muka gani, babu tsaro. Kowa na iya zuwa a lokacin da ya ga dama ya yi abu, banda ma gine-ginen nan da aka nuna. Kaga idan aka ce makabarta babu ɗan gadi, to abubuwa da yawa na iya faruwa. Ana iya mata na zuwa ko kuma su turo wani ya zo a haƙa kabari, a ciro wani abu a jikin gawa, ko kuma a zo a tura wani abu a kabari. Da yawa ana zuwa masu tsubace-tsubace, masu aiki ranar Lahadi da yawa suna zuwa garin tone-tone haka nan za su yi gyara, sai su ga sun ciro abubuwa da dama gashi. To me ya kawo wannan? Rashin tsaro. Wato ba makabarta yanda
ka ce. A wannan makabartar ta musulmai din babu ɗan gadi, babu.
To ai tun da yake har yanzu ni ban san a hannun wa yake ba.
To yanzu kafin koma wajen malam.
Na'am.
Shin wannan saka tiles ɗin ko kuma karo da ake sakawa ba gata ba ne ga gawa?
A ba gata ba ne.
Menene makoma?
Tun da yake Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu yanda kabari ya kamata ya kasance. Kai Manzo Allah zamanin sa ma irin waɗannan kabaruka, Manzo Allah ya tura wato Sayyidina Ali da ya je ya rurrusa kabarukan da aka yi su gine-gine. Manzo Allah ya ce daidaita su. Shi sa Imamu Shafi'i a cikin littafinsa Al'um ya ce kabari ba za ta wuce shibiri 1 ba da ƙasa. Ya ce liya'lam annaha qabr kawai, ya ce shibiri, malam, haka kenan.
Kamu ko?
Eh, kamu ɗaya. Taka. Ya ce Imam Shafi'i ce ba za ta wuce ba. Ya ce wannan ma don a gane kabari na na gurin. Amma to kaga irin wannan abubuwa saɓanin shari'ar musulunci yau.
Wato kamar wannan kenan yayi?
Yauwa. Ya zamanto haka, ya zamanto kabari na nan hakan nan, shi ma kada ya yi tozo da yawa. Ya zamanto daidai dai domin a gane kabari yana nan a gurin. To amma irin abubuwa kamar waɗannan da muke gani, kaga yau sai dai mu iyakacin mu mu faɗakar kawai.
Ai wannan hakki ya rataya akan
malamai. Yauwa, mu faɗakar, mu faɗi gaskiya cewa ba daidai ba ne. Amma wanda za su iya kawo doka a hana wannan irin abubuwa hakan nan su ne waɗanda wannan nauyin yake kansu.
Wanda su ma ta
ɓangaren sarauta kenan ko? Wanda ban san, yawwa, idan su ne suke riƙe da shi, da makabartan. Shi sa nake cewa ban ganewa, su ne suke riƙe da makabartan ne ko kuma a ƙungiyan Islama, ƙungiyoyin Islama su suke riƙe da makabartan, ko kuma makabartan na hannun wato shugaban limamai ko Imam Central kenan ko a hannunsa take, wannan ne ban sani ba. Wanda yake na hannunsa dole.
Wato kai baka cikin waɗansu ƙungiyoyin da suke yi ne kuci-kucin nan wanda ake ganin cewa kamar su nan na musulunci?
Eh to, ƙananan ƙungiyoyin da muke ciki ba su kai su hana wannan ba.
Kamar su ASIC da sauransu, kai ma ba, da yake malam shi shugaba ne a cikin wannan ƙungiyar ko?
Eh to.
Shi ya kamata ya ba mu wannan labarin.
Shi ya kamata.
To, Allah shiga wata malam. Malam da ya yi ƙoƙarin cewa da kai ne zaka amsa wannan tambayar. Na farko kana fadan mai martaba Sarkin Hausawa a wannan gari, kuma kana ɗaya daga cikin shugaban ƙungiyar ASIC, musamman a masarautar kake jan ragamar limanci na unguwar Tsohon Zango wanda kwanaki aka naɗa ka. Kuma kana daga cikin masu faɗa a ji ko alƙali a wannan gari. Sannan kuma kai liman ne a babban masallaci na birnin Duwala, wanda kana daga cikin na'ibai, mataimaki kenan na babban limami. Me za ka faɗa akan waɗannan abubuwan da yake faruwa na wanda ya kamata a ce ba mu yi kamanceceniya ta da waɗansu wanda ba musulmai ba, a musamman a anda ake zuwa a je a kai mu gidan gaskiya? Ka san wannan wajen duk jin musuluncinka, duk jin wani girmanka ko dukiyanka ko sarautarka, ba shakka wata ran kam sai an saka mutum a wannan wajen. Shin hakan daidai ne ko kuma koma bayan hakan ko akasin haka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا وحبيب قلوبنا محمد. أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala yana ce kullu nafsin za'iqatul maut. Hadisi ya zo ga Imam al-Bukhari wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi ma ahaza wa lahu ma ahta wa kulli shay'in indahu bi ajalil musamma. Mala Awal, labudda ba makawa wannan tabbaya da kai game da al'amuran makabartunmu, wato ba makabarta ba isa, wato malamai, sarakai, duk akwai aiki a gaba fa. Kwarai, babban aiki. Don wani lokacin na kan ga abin da ya kamata a tsaya a yi ba a yi shi, wani abu daban ake kama. Amma akwai babban aiki a gaba wallahi, kuma dole ne malamai su yi ta faɗakarwa, su yi ta faɗa. Matuƙar za ka faɗa, ka faɗa abin da ba daidai ba, dole ne ka faɗa. Wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba kuma wannan ruwarsa ne, amma dole za a faɗa. Mu ɗauki musamman makabartanmu nan, mu duka iyaye, kakanai, waye, duk suna kwanci a can. Mu duka nan ne watakila makwanciyarmu.
Ko kuma a wani gari.
Ba mu sani ba. La tadari da Ardi tamut.
Amma dai za a shiga ƙasa. Amma dai za a binne mutum.
Kwarai kuwa.
Sai dai mutum ya yi mutuwan cikin ruwa ko kuma ya tarwatse a sama.
Haka ne.
Amma dai ya mutu a gida kan to nan ne makomansa.
Wato don muka lura muka ga makabartanmu nan, mala, akwai babban aiki. Domin a gaskiya inda za ana tsayuwa a yi aikin ne, wallahi akwai inda suke da aka binne mutane, abin da aka yi, in dai lallai aiki ake so a yi saboda Allah, akwai waɗanda za a je a rurrusa abin da suka yi, domin ya saba wa shari'a. Idan muna maganin shari'ar musulunci, ya keta addinin musulunci. Sai mu ga abin da Allah da annabi suka gaya mana. Ai annabi ya kawo mana hadisai game da irin al'amuran nan. Ya ce wa min tariqi sunnatul muhammadiyya, yana daga cikin hanyar sunnar annabi Muhammad fi amri jana'izi wal maqabir, al'amuran janaza da kuma al'amuran makabartunmu. فهو أن يقتدي كل واحد بما كان صلى الله عليه وسلم يفعل. Shine kowane ɗayanmu ya yi koyi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama yana aikatawa. Galibin mu ta nan wani mu ɗauki mazhaba tukuna. Galibin mu ta nan wani mazhaba muke riko?
Mu ɗauki
Malikiya ko? Galibin mu. Na?
Galibi.
To mai malikiya ya ce a kai raf'il bina, daga gini a makabarta. Mazhabar malikiya ya ƙi li raf'ihi mahmulata ala raf'il bina'i, ya ƙi daga gini a makabarta, ya ƙi. Amma la raf'u turabi alal ard, ba daga kaman turbaya a ƙasa ba, kamar yadda malai faɗa bishibirai wannan ka. Amma a kama wani gini, wani bulo, wai ana daga ana sa karo, wannan shari'a ya bai yadda da ita ba. Li'anna qabr sallallahu alaihi wasallam, domin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka take, haka take. Ni na je ai kabarin manzon Allah ba akwai ramin da ake, wallahi na leƙa na gani kai, to wai gine-ginen da ake yin nan shi na manzo Allah na zinari aka yi ne ko na me? Wallahi na leƙa na gani ba haka ba ne.
Haka sosai.
Shin banda manzon Allah, Sayyidina Abubakar haka take ba haka take ba? Umar, Sayyidina Umar haka take ba haka? Alaikum bi sunnati, bi sunnati khulafa'ur rashidi. Na ko ba haka annabi ya faɗa ba?
Na'am, haka.
La yusalla ala maqabir wa la yubna alaiha.
Babu ana sallah a makabarta, babu ana gini a
makabarta
kan kabari kamar yadda suke yi nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wani addu'a, ya ce: Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Saboda galibin gine-ginen da ake yi, me ake yi ana?
A ƙarshe za su bauta.
Madalla. To Annabi ya hana haka.
Me za su yi tun da su ba su ji ba, mutane masu kallon mu?
Wala Allah ko wani bauta ko wani kaza wani kaza, Annabi ya ƙi, ya ƙi.
Kar wani su dinga bauta wa
Ya ƙi haka. A ya ce kada a mai, ya Allah, kada ka sa ma a mai da kabari na hakan nan don a zo ana wannan. Shi sa ko ka zo idan ma lokacin ko ka zo dai ziyara a makabarin, kana zuwa ko za ka kashi ka ga Laraba na ta haram haram suna kaɗa ka, ka juya hakan nan, ka je ka kalli alƙibla, in nafila ne addu'a ka abi da sauran. Ya ce kada a mai da makabartarsa haka. Istaddat gababullahi ala qawm, saboda fishir Allah tana tabbata ga mutane ta hazal qubura anbiya'ihim masajidan, da suke riƙon makabartun annabawa su me?
Masallatai.
Masallatai. Fishir Allah yana tabbata ga mutanen da suke riƙon wato kabarurrukan wato annabawa, suna riƙo masallatai, wato suna ibada Wajen ibadarsu.
wajen ibadarsu.
Allah yana fishi da haka. Wa min zalik, game da haka, albina'u alal qabr, gini da ake yin na wani wai gata, wai har a sa wani menene karo da sauran na ƙarya. Malam ya ce wa huwa bid'atun makruha.
Na'am.
Bid'a ne an ƙi, bid'a ne an ƙi. Ya ce bid'a ne an ƙi illam yuqsad bihi fakhrun, idan ba nufi wato yin alfarma na nuna ayyukawa ne kaza ne kaza ne, in ba nufi alfarma da wannan kabarin ba fa, ya ce bid'a ne an ƙi.
Alfarma, in ba nufi alfarma ba?
Wato kaman kai wani kaza ko Ko wani yawa ana
jiji da kai.
Ko wani shehi ne.
gani Madalla, ko ma waye.
Ka san mutane akwai daraja daraja ko a wani ka san a waɗansu a ɗaukan cewa akwai waɗansu wanda suka fi kowa a daraja a gaban Allah subhanahu ta'ala. Wani gidan an ɗan gyara musu wannan makabartar, kabarin nasu bai zama cewa kamar wani shaida ne aka yi ba saboda
Maganan gyara, za mu zo kan maganan gyara ai.
Wai an ɗan wannan ɗan kawai.
Wai shin wa muke koyi ne?
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To ki bid'a ne idan aka nufi yin wani alfahari da wannan. Wa illa, in kuma ba nufin ma alfahari ba ne, fa huwa bid'atul muharramatan ijma'an. Malamai sun haɗu suka ce bid'a haramun ne.
Wannan malaman kenan nawa?
Malamai sun haɗu suka ce haramun ne. To Annabi zai ce a yaƙi, kuma wani malami ne zai ce halal?
To ya aka yi suke irin wannan aiki tun da ba saka su aka ce su yi ba?
Wa min zalik, game da haka, wala qaul wala amal, babu wani faɗin da za ka yi, babu aikin da za ka yi, wala niyya, babu wani niyyan da za ka illa bi muwafaqati sunnatin muhammadiyya, sai dai yayi dace da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malikiyan yaƙi an yurassasa ala qabr, a kewaye, a ɗaga bulo, a shafe, a saka mame menene karo a kai.
Tiles.
Ya ce yaƙi ko a shafe bilhajar, dutse, wattin, ko taɓo, au yubna alaihi bittin au asjar, ko ai gini a kansa da taɓo ko kuma da me, da dutse.
Da dutse ko siminti ko?
Siminti. Wannan yaƙi Annabi yaƙi. Don haka wannan mazhabar Malikiya fa yayi me, yayi dace da wa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yumi jassasa al-qubur.
Na'am.
A shafe kan kabari, wal menene, an yubna alaiha, ko kuma ai gini a kai.
Ko a shafe ko a yi gini a kai, wannan haramun ne. Dalilin da ya sa na ce aiki na nan ɗanye shatab.
Ko?
Kwarai kuwa, matukan musulmai ba su tashi ba yin wa addinin Allah aiki, malam, to ban san an je gabar Allah, ni ban san me za a je a
To Allah shiga wata malam, kasancewan ka kawo bayani akan Maliki.
Mazhabar Malikiya.
Maliki. Ai shine ya bayani ko kuma wanda ya dace da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka.
To a watakila ko suna amfani da sauran mazhabobi.
A ai ɗazu me na ce ma, suka bid'atun muharramatan ijma'an.
Wato su wayannan malaman ne na mazhabobi
duk duk malam, ai ɗazu me malam ya faɗa, ba ma su ba malam kawai. Ai ko su guda hudun babu wanda Annabi zai kawo wani magana ya kawo saɓani. Su ma suna ce in kuka ga abin da ya yi maganan mu saɓani da magana Annabi, ku jefar da magana.
Ku je a jefar da nasu a ɗauki
A jefar da nasu a ɗauki na manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Don haka babu wanda zai kawo wani hukunci. Ma kana lil mu'minin wala mu'minat idza qada Allahu wa rasuluhu wa amra an yakuna lahum khiyara. Mumini mumina, idan Allah da Annabi suka ce kaza, ka dawo kana kawo wani tantama a kai, babu ai.
Magana ya kare.
Magana ya kare kurin kus.
To yanzu mana, a matsayin ku na malaman fada kuma wanda kuke faɗa aji, wace shawara ne ya kamata a ce kun yi ƙoƙari an tabbatar da aikin gaskiya da kuma bin tafarkin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, din da wannan babu wani ra'ayi a ciki, da yadda ake irin waɗannan gine-gine, domin dai da muka nuna ba bambanci tsakanin na waɗanda ba musulmai ɗin ba da kuma namu. Me ya kamata a ce an yi domin kuma ku shiga tarihi na ganin cewar akwai malaman da suka yi wani abin ku zo mu gani a wani zamani in zamanin ku ya shuɗe?
Mala Awal, wannan tabbayan naka yana da ƙarfi. Abin da ya sa na ce yana da ƙarfi, idan da duk ga baki ɗaya baki zai zo ɗaya, a tsaya ta hanya guda ɗaya, tafiyar da al'amura guda ɗaya, to komai zai kyau.
Kamar ya idan baki zo, domin mu duka musulmai ne ko? Kuma mu duka a ƙur'ani da hadisi ne. Ai idan an kawo aya ƙarara, an kawo hadisi mai kyau, ai na ga ya kamata a ce in dai wanda ya yarda da kalmar shahada ne, ya kamata a ce an dace a kai ko?
Malam Awal, abin yana da ƙarfi.
Malam.
Dalilin da ya sa, saboda galibi an fi so a tafi a ƙarya. Idan da zan zo ina shirga ma ƙarya ko ba maganan gaskiya ba, mu tafi haka a cikin rikici, to za ka ga za a fi yadda da. Amma da za ka zo kana faɗan in abin nan ga yanda yake, to za ka ga za ka da abokin adawa.
To Allah shiga sa malam, addinin musulunci ba gina shi akan ƙarya ba.
To dalilin da ya sa ita addini ba ra'ayi, ita addini ba ra'ayi, mu dai za mu tsaya akan faɗan. Shi ne nake faɗan, za mu faɗan. In an ji an yi aiki da shi, alhamdulillah.
Za ku kai kunnen, za ku je ku faɗa kunnen masu gari?
A duk wanda ya kamata a gaya masa, za a gaya masa. Yanzu maganan da muke nan ai tana shiga kunnen kowa. Wanda yake ji yana ji. Na kuma wanda ya kamata gaba da gaba ma za a gaya mai. In ya ji an ji an yi aiki da shi, alhamdulillah. In kuma an ji an bi ta 'yan ra'ayi na, to sai su je su karata. Amma mu mun yi namu kuma muna kai, kuma muna kai a kowane lokaci. Ni in na je makabarta, wallahi sai na faɗakar akan haka. Wannan abin da ake ba daidai ba ne, wannan abin da ake ba daidai. Za ka gani fa, wai a kama wani ɓangare, an hali ana kukan cewa makabartan ya cika, Ya yi kaɗan, amma ka ga mutum ɗaya wai ya kama fili inda za a kwantar da mutum biyu, uku.
amma ya ci.
Yana sayarwa.
Wai an kwantar da mutum ɗaya a nan.
Sayarwa suke yi?
A'a.
A ya kewaye ba.
Ya kewaye, bayan an rufe ko an saka Kuma zai kewaye filin da bulo inda za a iya sa mutum biyu
Ya ci guri.
ko uku.
Ko uku ma. Kai kadai ka zo ka ci, kuma ana kukan cewa in dai abin nan gaskiya ne, Daga malaman har sarakan, in dai addini ake wa aiki, to wallahi su tashi.
Su je ina?
A kama aikin Allah.
Na'am.
Wannan abin da ake, wallahi suna da daman in rusawa a je a rusa. A rusa. Ba daidai ba ne. Sa'ilin nan kuma ba ga wani ɓangare ban da ake gyarawa, kila a koma can kuma da binne mutane, su kafa doka kada wani ya yi haka, kada wani ya yi irin haka.
Malam, idan ai dokar zai yi wuya, tun da yake ma na farko babu tsari. Na farko tukuna babu tsari na masu gadin makabarta.
To shi sa muke tambaya.
Ina zuwa. Babu tsari na masu gadin makabarta, babu tsari na masu binne mutane a wajen, babu tsari na masu faɗa a ji a wajen, babu wani tsani ko kuma katanga da aka yi saboda killace ko kuma kare martaban wannan wajen, domin kokuwa kawai ake yi a iska. Shin idan ba a kawo waɗannan abubuwa ba, za a iya cimma buri wajen ganin cewar a'a, an zo an rusa abin da waɗansu suka yi, kuma ba tare da yardan manyan masu faɗa a ji? Domin duk wanda ya zo yi wannan abin, ya kamata a ce kafin ka yi, kana da izini a rubuce kafin ka je ka gina wannan an da aka binne ko mahaifinka ko kanwanka ko mahaifiyarka ko kuma dai wani naka. Ai duk wani wanda yake zuwa zo akan nasa yake ko. Shin a matsayin ku na manya wanda kuke faɗa a ji, kun taɓa zama ku yi irin wannan, ku kawo irin wannan maganganun da yanzu nake tambayan ka kai?
Malam Awal, mu muna faɗa. To amma kasancewan faɗan, an ga kuma irin namu yanda muke faɗan, to wani za a yi zaman ma mu ba mu sani ba.
Saboda me?
Saboda za a zo a zauna ne a yi hira kawai a tashi. Za a zo a zauna a yi hira kawai a tashi. Amma abin da zai kawo ga abin da dalilin da ya sa mu ba za mu fasa faɗan ba. Ko a ji an ga dama a yi aiki da shi, ba ga dama ruwan, amma mu har gabar Allah mun fita, kuma Allah yana ji yana ganin mu. Wannan abin ba daidai ban. To a rashin tsari, a rashin tsari ba ka sani. Ai gabaki ɗaya al'amuranmu akwai tsari ne?
Kawai haka muke tafiya
kara zube. Tafiya kawai ake yi malam, wanda ba tsari. Amma aka ce za a tsaya a yi tsari malam, to ina so ka gaya min don girman Allah. Idan aka ce sarakai masu tafiyar da al'amuran addini, me suka yi game da makabarta? Me suke faɗa game da makabarta?
Kwanaki ai da kuɗi ya fito, kowa ya zo ya kawo hari.
Yawwa.
Domin akwai kuɗin da ya fito da ƙungiyoyi da limamai da kuma su sarakan, wanda abin ya zama an kai ruwa rana ko?
ya zama
Kace da kuɗi ya fito.
Eh, to, wato saboda ba kuɗi ne.
Ashe kenan ba maganan Allah ake ba, maganan kuɗi ake. Na? Ashe ba maganan kuɗi ake. Da maganan kuɗi ya fito, ba nan ka soma jin makabartan ma da ba an manta da ita ba. Ba a lokacin ka soma jin a makabarta, makabarta, makabarta akan me? Kuɗi. To in dai saboda Allah za a yi, me zai hana a zo a zauna da sarakan da limaman malamai?
Da shugabannin ƙungiyoyin na addini ko?
Duka baki ɗaya. A zo a zauna, me ya kamata a samu mafita guda ɗaya, tunda aikin Allah ne.
Da yake
in dai aikin Allah ne, mafita guda ɗaya, in ba wani abu ake nema ba, malam, duk wanda zai ƙi ai shaidani ne. Amma in ka ga cewa an ƙi, to wani abu ne daban ake nema. A'a, ya kuka ga za a yi? Ya kamata a yi tsari. Wannan makabartan inda za ake nema a gyaran nan, a sa doka. Na? A sa doka, duk wanda zai, ƙwarai kuwa, duk kuma wanda zai binne wani, dole a san waye wannan. A san waye kuma a yi masa gargaɗi. Ba ma so mu ga gini. In muka ga gini, to fa maganan mu da kai ne. Sa'ilin nan kuma sarakai yau in suka tsaya suka yi magana, duk inda aka yi gine-gine da wani bulon nan, wallahi a farfasa, za a farfasa.
Wani sarki ne zai iya tsayawa yi wannan aiki?
Ba sarkin da zai yi wannan kenan.
A tambaya ne, ka san sarakunan Ƙungiya ƙungiya ne na sarakuna, abin ma ya yawa, mun rasa ma ina.
Maganan Malam Awal, maganan wa kake yi? Kace sara mu ga
Ina zuwa, ƙungiyoyin sun yawa. Yanzu muka ɗauki misali, akwai ASIC da take tsayawa ta ce ita ma ita ce mai wannan, mai tafiya da irin wannan ayyuka na addinin Musulunci. Akwai ƙungiyar sarakuna take cewa ita ce kuma akan wannan abin. Yanzu wane ne ya kamata ya tsaya?
Malam Awal, to bari in yanke magana. Duk wani mutum, ƙungiya kake, sarki kake, waye, in dai maganar Allah ne aka ce za a tabbatar da ita, a yi aikin Allah ka ƙi, to shaidani ne wannan. Ko shugaban ƙungiya ne, ko ma wani matsayi yake da shi, in dai maganar Allah a gyara al'amura, domin gyaran al'amuran addini, wanda mu duk gabaki ɗaya za mu koma ga Allah, kuma sai Allah ya tambaye mu.
Ikon Allah.
Sai Allah ya tambaye mu. Sannan kowa ya ce zai ƙi.
Kaga yadda shiga
To wanda ya zamanto har cewa lalle zai ƙi wannan.
Ya kusan abin nan, kaga ba kowa.
Duk wanda ya zamanto cewa zai ƙi wannan tsari, to wallahi wannan kuma wani abu daban ne. Wallahi sai dai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da shi. Amma babu mutumin da gyaran addinin Musulunci ya ce yaƙi. In kuma mutum ya ƙi, to wannan ba mu san kuma wani suna za mu kira shi.
Maganan ka ɗazu ka ce ko wani lokaci ma in za a yi taron ma sai a ware ku, ku zama saniyar ware, saboda watakila kuna faɗan gaskiya ne ake muku haka ko? To Allah shiga wata malam, ya za a yi a tafi a cikin irin wannan?
To ai matsalan kenan.
A'a malam, ka san kuna da rawar da kuke takawa fa wajen wa'azi, kuna ƙoƙari. To ai ya kamata a ce ko watakila ka san akwai waɗansu malaman kamannin ku ko kuma wanda suke takorin ku a wannan suke ganin cewa sun fi ku matsayi a gaban watakila masu faɗa aji da su ake damawa ta wannan ɓangare. To Allah shiga wata malam, yanzu ya kake ganin za a yi da irin waɗannan malaman wanda ya kamata a ce sun dawo sun bi irin layin? Domin magana Allah ne.
Haka ne.
Aya ne da hadisi. Kuma duk abin da aka addinin Musulunci ba a gina shi akan ƙarya ba. Da gaskiya Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da addini.
Malam Awal, ka sa a kowane lokaci abubuwa biyu biyu yake tafiya.
Da ƙarya da gaskiya.
Madalla. Da mai kyau da mara kyau. A kowane lokaci haka ne. Za ka samu ƙaryan, za ka samu kuma wanda yana neman ya kokuwa da ƙaryan. Za a samu gaskiyan, za a samu kuma wanda yake ƙoƙarin ya yi yaƙi da gaskiya. A kowane lokaci haka, to tafiyan da ake kenan.
A yanzu haka.
Ƙwarai kuwa, to kuma muna roƙar Allah.
Gaskiya ta
Kuma a kowane lokaci ita gaskiya ita ne za ta ƙurmusa ƙarya. To kuma da yardan Allah kuma ƙarya, gaskiya za ta ƙurmusa ƙarya.
To madalla, malam mun gode. Zan dawo ta ɓangaren ka, Malam Umar Albani. Malam Umar Albani, a yanzu wani hukunci ne ga Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada mutumin da ya ɗauki kuɗi watakila na magada ne, ya je yi wannan aiki na gyara watakila kabarin mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko kuma kanwa ko ya ko kuma dai wani ɗan uwa? Wani tanadi ne Allah ya masa, domin ba wajen barna ba ne wannan wajen?
Eh to, da farko tukun kuɗin in a ina ya samu har ya shiga cikin kuɗin magada? Kaga abu hakan nan, idan shi ya ɗauki nasa dukiyan ya je ya ɓarnatar abu haka.
Aka ce nashi ne ɗauka.
Yawwa.
Eh, nashi na ƙashin kansa wanda
To, amma idan kuma ya shiga cikin dukiyan marayu, ga ɗaukan dukiyansu ba ta hanyar shari'a ba, kuma ga shi ga ɓarnatar da ita a hanyar saɓa da shari'a. Wannan laifi kusan biyu kenan. Ɗaukan dukiyan da ya yi tukun ba ta hanyar shari'a ba ce. Sannan kuma hanyar da ya je ya ɓarnatar da ita hanyar da shari'a kuma ya hana ne. Wannan matsayin shi a gurin Allah, to yana da abin amsawa tambayan da za a yi masa ranar gobe kiyama.
Na'am. To, Allah shiga malam, idan kuma kuɗinsa ne ɗauka na ƙashin kansa?
Eh, ba daidai ba ne, tunda yake dukiyanka dole ma za a tambaye ka ya ka kashe. Ai manzon Allah ya faɗi a cikin wani hadisi, dukiya za a tambaye ka ya ka samo tukun, ta wani hanya ka samu. A sa ma ka samu dukiya ta hanyar halal, to za a tambaye ka kuma ya ka kashe ta. Sai sa mutane suke wani kuskure, kaga mutum yana barna Sai ce ai kuɗi na ne. A'a, a gaban Allah ba wannan. Ba haka ba ne. Allah bai ba haka Allah ya sa tsari ba. Allah ya tsara cewa ko ta halal ka samu dukiya, to ka kashe shi ta halal. Ba za ka kashe dukiya ta hanyar haramun ba, ko da dukiyanka ne, ballantana ma ba dukiyanka ba ne. Allah ya ce shi ya sanya shi ne a hannunku kaman ku riƙe ne.
Kaman gaji.
Eh, kaman gaji aka baku. Mimma ja'alahu mustakhlifina fi, ku zamanto kaman khalifofi ne aka haka Allah ya ce. To ballantana kuma ka je ka barnatar da shi ba a hanyar da shari'ar musulunci ya yadda ba. Wannan abin da muke ganin nan, wato ni har yanzu dai maganan mu na dawowa kan su wane ne suke kula da makabartan.
Babu.
Yawwa.
Kawai sai kuɗi ya zo ne ake zuwa.
To ka gani, yanzu ke dan magana da, amma idan ka tafi, mu mun je ƙasashe da dama, yanzu kaman a Qatar, makabarta yana ƙarƙashin hannun wato baladiya. Baladiya shine municipality da Ingilishi, kamar mu ce municipality, kamar mairie kenan.
Kaman ƙananan hukumomi.
Eh, to su makabarta a hannunsu yake. Makabartan na a hannunsu yake. Tsarin su kuma kama a Qatar, idan aka yi ma rasuwa sai ka buga waya, akwai lamba da suke da shi, suke amfani da shi. In ka buga waya, an yi min rasuwa a anguwa kaza, tunda yake ma duk anguwannin ma na da makabartansu. Su ba wai makabarta ba ne haka nan. New Bell na da makabartanta.
Kamar yadda muke da shi.
Eh, za ka samu New Bell yana da makabarta da yake ƙarƙashinsa, anguwan Bonapriso suna da makabarta. To idan ka buga waya, su za su turo mota ya zo. Mota yana nan kaman motar gawa, kaman ambulance nasu yake hakan nan. Za a kawo mota a zo a ɗauki mamacin nakan nan, ku shiga mota da su za ku tafi. In aka je can, suna da gurin masu wankewa.
A makabartan?
Eh.
Akwai ofishinsu.
A nan ofishinsu akwai masu wankewa da tufatarwa. Duk gwamnati ne mai biyan su, duk municipality ne mai biyan su. Har ma masu haƙon kabarin in su ma suna ƙarƙashin wato municipality ne.
Wannan local government ne.
Local government in su ma biyan su ake yi. Kai, su kan suna da shugaba, kama a unguwanmu.
Kai dai hukuma ne mai zaman
Hukuma ce mai zaman kanta. Hukuma ce mai zaman kanta. Za ka samu gashi nan daga kun zo ga 'yan gadi.
Suna nan su ma.
Suna nan suna aiki suke, su ma biyan su ake yi.
Su ma suna gadara da wani aikin da suke.
Yawa, suna gadara. Shi sa ko ziyara ma yana rubuce. Kana zuwa gaban makaba, akwai lokutan da ake zuwa. Akwai lokutan da ka zo, dan gadi bai zai barka ka shiga ba, saboda zai ce ma biya, ka gani ga abin da doka ta ce.
Ka karanta ka gani.
Ka karanta ka gani, zai ce maka wallahi bai zai barka ba. Ko kaiwa a Qatar.
Sun saka gaskiya a kai.
Sun sa, eh, zai ce maka lokacin ziyara ka bari lokaci kaza ne, gashi na rubuce za ka biya. To kaga irin wannan tsari ba za ka taba ganin abubuwa an yi shi. Ka shiga makabartanmu, akwai kabarin ma da kabarukan da ba su fuskanci alƙibla ba.
Haka ne.
Ga sunan. To me ka wannan? Mutum ya zo ya binne, mutane sun taso sun zo sun binne.
Wani ma ba musulman ba ne.
Wa ba kawai ya sun zo makabarta.
Wani kuma an ba su dan kuɗi.
Dan kuɗi kaɗan.
Kawai sun zo.
Sun zo. Ba an taɓa yi ba ka ce an binne mace, gawan mutane, gawan anna, suka zo su aka je dole aka je aka tono.
An ba mutane kuɗi.
Eh, an ba su kuɗi kawai suka ɗaga kawai gawa, ko sun duba ba su duba ba, kawai aka je aka binne. Da kyar kuma anna suka zo aka ce aka bibiya aka gani.
Musulmai ba ko suka
Gashi wanda ba musulmi suka zo aka je aka haƙo kuma. To kaga irin abu hakan nan shine mai wannan dai zai dawo kan har ila yau su wane ne makabartan nan yana ƙarƙashin suwa, a hannun su wane ne? In yana ƙarƙashin sarakuna ne, to dole su tsaya.
A yi tsari.
A yi tsari, a yi tsari.
Ba za ka samu irin shanu haka.
Ba za a samu irin shanu ta ina? A yi tsari, a samu duk za su tattaka, duk komai ma za su iya yi, tun da yake ba tsari, ba ɗan gadi.
Tattaka kan
Yanzu lokacin da kuka tafi nan da ku mugayen mutane ne.
Wallahi ba ko ba.
Ba kowa.
Ba kowa.
Komai za ku iya ɗauka gurin, komai za a iya yi. Shi yasa sai a zo a samu an haƙa kabari, an sace ƙasusuwa.
Kuma an ji ana waje hada-hada da su ko?
Gashi, eh, ana abubuwa da dama da su. Saboda mai babu. Amma ka tafi ɓangaren Su wanda ba musulman da suke gefenmu, za ka samu da 'yan gadi da komai, ba za yadda ka shiga ba.
wannan da muka je Suna tsarin su.
Ga tsari, ga 'yan gadi nan, wannan na kwana, wannan na zuwa da safe, ba wani abu haka nan. To ya mu musulmai, addini ba addinin da yake da tsari kamar musulunci. To ya muke nan kuma hakan nan a birkice hakan nan? Me yasa wato mu ba mu da tsari? Addinin mu kuma shine addini mai da tsari da komai, amma ga
ga kuma sarakuna, shugabanni.
Ba ka ce sai da kuɗi ya zo ba, kowa ya ce shi yake kula da makabarta ba.
Lokacin kan ko malam?
Aka ce kowa ya ce shi ne makabarta.
Sun fito ko?
Makabarta na hannunsa, kowa ya ce shi ne mai da kula da makabarta, kowa ya ce makabarta.
To yanzu dai Ba mu garzaya kuma mu je ta ɓangaren masu kallon mu da sauran mu, wataƙila su ma suna da abin da za su tofa a game da ba da shawarwarin su na yadda za a yi a samu mafita, musamman a wannan al'amari da yake addaban musulmai a wannan ɓangaren namu. Ba mu san dai waɗansu ɓangarorin ba, wataƙila su suna da tsari da kuma yadda da junansu. A waɗansu mutanen idan aka ba su gadin makabartu, ana samun su suna da wani hada-hada da suke yi na wajen sayar da a wani ɓangare na jikin bil'adama. An samu wannan a wannan ƙasa ta Kamaru sosai, musamman ma a can arewacin ƙasar Kamaru. A nan ɗin ma ana samun irin wannan. Yawanci ma aka ba su wannan gadin, to a waje a cikin wannan abubuwan suke samun kuɗaɗen rayuwarsu. To wataƙila shi ne ya sa shugabannin suka yi biris da kula da wannan makabartar. Amma muna fata cewa dai idan masu faɗa a ji sun ji kukan da muke yi, ya kamata a ce a dawo a zauna a samu masu kula da wannan makabartar. In ko kuwa ta wani ɓangare ma a cikin makabartar bai da ba a katangance wannan wajen ba, ba a katanga ba, shin menene matsalar? Wataƙila waɗansu suna ƙoƙari su yi, sun ba da kuɗaɗen amma an cinye. Wataƙila ba nan ce, ban ce an ci ba, wataƙila. Saboda haka kar wani ya ci ya je ya faɗa musu a can gaba cewar na ce an cinye kuɗin dangan makabarta. Ban ce ba, na ce wataƙila wani yana so ya yi. Amma duk lokacin da kuɗi kuma ya zo, za a ga cewa ƙungiyoyi sun fito, shugabannin addini sun fito, sarakunan sun fito, kai mu ma talakawa mukan fito mu ce to ina wannan kuɗin da aka kawo yake? To ya kamata a ce fa an yi la'akari da irin wannan abubuwan domin saka shinge ga irin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya danka mana a hannunmu, domin a gidan kowa ne, kowa ne zai je wannan wajen ya kwanta, domin can ne gidan gaskiya fa, ba an da kake ba, nan kan na ƙarya ne. Ko ya za a yi sai an cire mutum a wannan wajen an kai shi wancan wajen. Yau gare ka ne, gobe kuma gare ni, jibi kuma ga wancan, insha Allah. Akan haka nake so kowa ya tofa albarkacin bakinsa a wannan shiri mai tarin albarka na faɗakarwa addinin musulunci. Salamu alaikum, wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Wasu bakwai mai magana Alhaji Hassan Alhaji Karka, garin Banyo, Muhammad Awal, barkanmu da yamma, barkanmu da dare. Muna gaishe da malaman da kuke tare da su. Allah ya ƙara musu ilimi, Allah ya ba da, Allah ya ba da kwanaki, yawan kwanaki da fasaha.
Amin.
To muna sauraron ku, muna ganin yadda kuka kawo mana wannan shirye-shiryen na batun kaburbura da ake gina makabarta. To abin ɗin kam za mu ce bai kamata ba. Mu da muka je haji mun je mun gani a Madina a Baƙiya, ba mu taɓa gani wannan ko gini da aka gina sosai. Za a jera ɗan bilik haka, amma ba dai a gina ko a yi wani abu ko jerin bilik ɗin ma irin tsofaffin tsofaffin kaburburan nan da muke tara da kaman an jera duwatsu haka. To mu kaman mu a Banyo a nan ma ana gini ɗin, amma gini ɗin suna ginawa ana rubutawa, to duka ba amfani. Akwai malamai, akwai manyan malamai, akwai sarakunan addini. To in abin in ana yin hakan nan, ni a ganina kam kuma Manya su duba. Da na ga wannan kam, na ga shanu ma suna ta yawo a cikin makabartan ɗin, kuma ba abu mai kyau ba ne, bai kamata hakan ɗin ya yi. Don an yi sake ayin. Bai kamata shanu ma suna ta yawo a cikin kaburburan nan, ba kyau. Ana ce kabarin ya huje nan ba kyau. To in ba don Allah a rinƙa lura, a rinƙa lura, a sa hankali akan jama'a dukan musulmai dai a tashi a tsaya kare masu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, kare da kada shanu ya je ya taka kaburburan ɗin. Don taka kaburbura ko mutum yake taka ma ba da buka a zuba shanu na ta yawo a cikin kaburbura. To Allah ya sa mu gane. Waɗanda suke gine-ginen ɗin, Allah ya sa su gane. Har a sa karo a sa meye-meye, Allah ya sa su gane don ba amfani. Gata ne za mu yi, mu ma mutum gata tun yana raye. Tunda ya riga ya mutu, shi bai san abin da kuke yi ma, bai san kun gina masa, bai san in akwai laifi kuma ku waɗanda kuka gina da ku ne za ku ga abin ɗin. Ran tashin kiyama za a tambaye ku inda kyau ma. Rubutu-rubutu da meye da meye duka ba amfani. To Allah ya sa mu gane mu duka. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa kuma Allah ya shiryar da mu. Kada mu zama kamar waɗansu waɗanda addinin su bai hana musu ba. Mu kam addinin mu ya hana mana. To mu ji tsoron Allah. Da dukkan abin da muke yi mu ji tsoron Allah. In ba mu sani ba mu tambayi malamai. Malamai ne suka gaji annabawa suna nan kuma. Kada mu raina musu, kada mu ƙi musu. Malaman nan babu kuma mun halaka. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu gane. Muna gode muku, Allah ya kai Hausa Bakwai ɗin gaba ba. Irin waɗannan ne shirye-shiryen da ya kamata a rinƙa kawo mana don a fahimtar da mu tun daga malamai suna zaune. Kamar ni kam almajiri ne, ina ƙoƙarin, almajiri ne, ina karatu ne. To Allah ya sa mu gane, Allah ya sa dukkan musulmai su gane su bar abin ne. Don ba amfani ko kaɗan, wanda ya mutu, ya riga ya mutu. Allah ya ji kansu da rahama, amma waɗannan abin da ake yi nan duk bai gano musu ba, ba su san abin da ake yi. To sai mu jira, mu kiyaye, mu kiyaye. Allah ya gane, Allah ya sa mu gane. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mai magana Alhaji Hassan daga garin Banyo.
Alaikum.
Alhaji Hassan daga garin Banyo, wa alaikum salam. Mun gode da wannan ƙoƙari da kai wajen ba da naka gudunmowar, domin haka ake so duk wani wanda ke sauraron mu shi ma ya ba da tasa. Wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Ina muku fatan alkhairi kuma ina jin daɗin shirye-shiryen da kuke yi. Na gode.
To, madalla, mu ma mun gode ko? Allah ya saka da alkhairi. Na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai, ina wuni, ya gida, ya harkoki? Muhammad Awal, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya gajiya kuma? To malam, muna godewa fa, Allah ya sa albarka. Allah ya sa ma Hausa Bakwai albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka Hausa Bakwai. Ku kuma da kuke ƙoƙari, Allah ya biya ku da gidan aljanna, Allah ya saka muku. Ina da tambaya, tambaya na ita ce kamar mahaifiyar mutum da ita da 'yan uwanta ba daɗi dai tsakanin su dai haka dai ba daɗi tsakanin su. Sai ɗiya ta ga kamar wanga abu da dai da ke faruwa dai bai da kyau, kuma sai yara dai suka yi magana dai, amma abin dai bai yi ba dai. Sai ɗiyar ta ga kamar to uwarta tana da wata, suna da babban ya, sai ce to bari ta yi mata magana, watakila maganan ya yi sauƙi. Sai aka yi magana ka sai ɗiyar ta ce kamar in za a yi magana ka ce kamar ita ce. Yanzu an yi haka ne kuma gaskiya ne an yi magana. Yanzu da aka yi magana sai uwar ta ji haushin magana, wai wa zai faɗi? Sai aka ce a wani daban ne zai faɗi.
Ta ce ita bata yafe mai shi ba dai Allah ya isa. Yanzu haka nan bata san diyar ba sai ta yi wannan furuci. Kuma diyar ita ta yi ne domin ta share tsakanin 'yan uwa, 'yan uwantaka, yadda take ganin lamarin bai mata daɗi. Yanzu furucin nan da ta yi, malam, ya tabbata jikin ɗiyar ko dai yaya, ya yi illa ko dai bai mata illa? Don ita bata yi da wani manufa ba, ta yi ne don ta gyara tsakanin su yadda suke da su koma haka nan, don rayuwar gaba ci da ta a cikin mutuwa. Shi ne ce in ji ƙarin bayani. To Allah kai malam gida lafiya, Allah ya saka da alheri.
To zan
Kuma tambaya na na biyu kuma malam shine maza dan Allah muna so a dinga ya musu ko ya dinga musu gargaɗi da tauye haƙƙin matayensu, da mata suna ƙoƙarin su ga sun faranta ma mazajen su rai, mazaje kuma na ƙoƙarin su bakanta musu rai, da yaudara da cin amana da irin abubuwa haka nan dai. Wai wani namiji ma wallahi wata 'yar uwa ta ce malam a dinga yi wa mata maza wa'azi, a dinga sha musu kunne. Wallahi aure fa gobe kiyama zaman da kuka yi Allah ya tambaye ku, amana ne fa. Wai in matan ta yi wani abu, wallahi wata 'yar uwa ta ce wai dan ya raina matan, wai har da bai bata abinci, wai saboda ta bata mai dan abu kaɗan, wai saboda bata samu haihuwa ba, dan abu kaɗan sai ya ce bai bata abinci, ya hana mata kuɗin abinci, ba suturan kirki ba, ba ci na kirki ba, kuma wallahi yariya ne na wahalar da ita, ita kuma tana zaune tana haƙuri. Wanga haƙuri malam yaushe zai ƙare? Yasa muna so a dinga ja ma maza kunne. Daga Togo ne. Allah saka da alheri malam. Allah kai ka gida lafiya, Allah ya saka muku duka da Hausa Bakwai duka da mai gidan TV duka, Allah ya saka mai da gidan aljanna. Muhammad Awal, ana godiya gare ku, ana jinjina muku, Allah ya taimaka.
Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla, yanzu nan zan ba wa kowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Hausa Bakwai.
To ba.
Yau mun ji abin da kuka kawo mana.
A da ya kamata ku tsayar da wannan. A ku tsayar. Abubakar.
Wallahi don duniya.
Yawwa, tsayar da wannan sai an ba da amsa. In ya so kuma sai mu dawo mu ɗauki wannan ɗin ko?
Haka ne.
Yawwa, zan baka a malam ya kamata in ba wancan na farkon da ta yi na wajen Yawwa, wajen wannan shirin, kai kuma sai zan baka na mata, yadda muke ci musu mutunci ko?
Na'am.
Na'am.
Domin ba za mu cire kanmu a ciki ba.
Haka ne.
Yawwa.
O ba laifi dai domin a kyautata tsakanin maganan da ko uwan ta yi, kada ba zai yi tasiri ba insha Allah.
Wato za a iya ɗan ƙaramin ƙarya ko wanda za a haɗa dai za a yi aiki.
Ai babu wani abin da yake mafi khair kamar islah bainan nas.
Na sulhu.
Kyautata sulhu tsakanin mutane. To in akwai duk wani hanyar da aka ɗauko in ta kasa yiwuwa, domin an ɗauko wani hanya ta dabara domin a gyara kada ta gane, kuma aka gyara, wannan babu laifi, don maganan da ita mahaifiyar ta yi ba zai tasiri a kan
Ta dabara Wato shi da addinin musulunci yana runguman wajen alheri.
Wajen alkhairi Wa wajen sharri.
Ba wajen sharri. Saboda haka yarinyar da kata da an ta Wacce ta yi mata
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. ba zai same ta ba, kuma ta kyautata ma a abin da ta yi na Kwarai kuwa, ƙwarai.
lada ma Allah zai To madalla, Allah shi ta mana. Kai kuma ta ɓangaren mu maza.
Na'am.
Don mace bata haihu ba, kawai shikenan sai namiji ya zo in ta ɗan bata masa rai ma abincin ma ba zai bata ba, ta dukanta yana ci mata mutunci, wataƙila ma ya dinga koranta ma tana kwana a waje. Ka san duk yakan faru haka. Kuma matan nan daga jin magana nan ta jima tana cikin wannan uba da ake ci. Ya kamata a ce a yi a ce a addinin musulunci?
Malamai na cewa ba a ladabtar da mutum ta hanyar tawaye masa haƙƙinsa. Suka ce ba ladabtarwa ba ne.
Kamar ya kenan?
Eh to, haƙƙinta ciyar da ita. Ba za ka ladabtar da ita ba don ta yi maka laifi ta hanyar tawaye kuma haƙƙinta. A'a, wannan ba ladabtarwa ba ne, wannan haramun ne.
Allah zai tambaye shi ko?
Allah zai tambaye shi. Ko dabba fa, dabba ka kulle shi. Manzo Allah ya gaya mana wani hadisi, akwai wanda ta kulle kyanwanta, bata bari ya je ya ci abu, kuma bata bar shi ba har ya mutu. A dalilin wannan Allah ya kai ta wuta. To ya ɗan adam, kaga dabba ma aka kai wuta don an kulle shi, to ya ɗan adam za ka bar shi yini guda baka ba sa abinci ba don ya ɓata mara kai kan da kake sa Eh to,
Ko kuma dan bata haihu ba ko? Kuma shine wanda zai sa cikin, ba ita bace ko?
Wayo.
Shine wanda zai sa cikin.
Yawwa, to haihuwa ba Allah ba ne mai bayarwa? Shin sun je dotta ma sun duba shine ko wataƙila ma ke da matsala ko ita ce?
Kaga wannan ma duk mutanen mu suna bukatan a waye musu da kai. Sai ta ce Allah bai ba, Allah bai, a'a, wannan ba haka ba ne. Shari'ar musulunci bai hana a duba A yi bincike ba.
A je a yi bincike.
Kada ita ce Allah bai ba, Allah bai ba, a'a, mai yiwa ɗaya daga cikin ku ne ke da matsala.
Wataƙila Matsalan ta ɓangaren sa ne yake ci
A je. Yawwa. A je a yi bincike. Allah ne ba su wannan ilimin fa har su gano cewa ga matsalan da yake nan, kuma da izinin Allah idan aka magance wannan matsalan shi ga an samu haihuwa. Amma idan mutane suka zauna ana ta ce a'a, Allah ne bai ba, Allah ne bayarwa ba, ba tsaya an duba an yi bincike ba tukun an gani me yake faruwa, menene wato idan aka duba aka yi bincike aka gane cewa ba matsala, to sai a koma ga Allah. Wani ya biyu to don haka nan.
Za ta ci gaba da haƙuri ne ko kuma za ta ci gaba da runguman kaddara ne dukanta yana hana ta abinci?
A kai. Kai, kai, kai. Haƙuri har ya zo ya zamanto ya cutar da kai, ya hallakar da kai, zai ya jefa cikin halaka, ya zamanto ya salwantar da ranta. To wannan Allah bai yarda da wannan ba.
Ina za ta nufa?
A ta nufi tun da yake aure dama ba su suka zauna suka ɗaura auren su biyu ba, akwai wanda suka zauna, sai ta koma.
Da wakilai da Waliyai ko?
Yawwa. Sai ta koma kuma wa'annan su ake buƙata. Yasa gurin ɗaurin aure ba waya zuwa ɗaura aure ku tashi ku tafi ba haka, ku dinga bibiyan auren. Ya kamata a ce yanzu su wa'annan ta koma gare su, ta koma gurin waliyinta, waliyin nata kuma shi yayi da wakilinsa magana, sai a zaunar da shi.
Ko kuma
sai masa magana ko su tafi gaba alkali.
Eh, Allah shiga wata malam.
Kada ya zamanto za ta haƙura irin wannan haƙuri ne sai ga mace kwana biyu a ce ta soma aman jini, saboda abin ya taru mata a zuciya, ana ta ba ta haƙuri, ana ta ba ta haƙuri, ya zo ya halakar da ita, ya zama sanadiyar rasuwanta. Kaga wannan ba daidai ba ne. Haƙuri, ana haƙuri akan daidai abin yawa.
Kada abin ya nisa.
Kada ya wuce haƙuri ya zama to har ya cutar kuma. Don hakan nan mazan da suke wannan su sani manzo Allah ya ce dama matan na an ba su su da akhastumuhunna bi amanatillah, amanan Allah aka danka musu. Ya za ya ce kuma amanan Allah aka baka kuma ka ci amanan in To don haka nan su ji tsoron Allah masu yin wannan, su sani cewa su tuna makomansu ga Allah subhanahu wataala ranar gobe kiyama.
Zai yi ba. To madalla, a mun gode da fatan wanda ta yi wannan tambayan dai ta ji amsoshinta. Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai. Yau mun ji abin da kuka kawo mana mu tattauna. Gaskiya dai kai duniya a yi a hankali. Wallahi don duniya ba gidan zama ba ne. Baka san yanzu da safe da maraice za ka kuma kowa gidan shi ne. Duk wanda ya yi mai kyau ya ga mai kyau, wanda ya yi mara kyau kuma ya ga mara kyau. Shi yasa mu gyara makwancin mu. Shugabanninmu su duba su gani, shugabanninmu na musulunci su duba su gani, a tattauna. Yau ko me dai taso dai musulunci dai ne, shi yasa a mai da hankali sosai, a mai da hankali a gyara makwancin mu, mun duka mu sa hannu a gyara makwancin mu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na barku lafiya.
Madalla, mu mun barki lafiya ko. Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na wuni ku Hausa Bakwai, sannun ku da aiki malamai. Amma Awal, ga gaisuwa na.
Madalla.
Abin da ke ciki ne ba. Kaga masu duban kabarin da kansu suna da matsala. Su da kansu suna da matsala. An ce su je su duba, to business su ya tashi kenan. In ba an samu masu tsoron Allah, masu imani ba. An ce su je su duba, yanzu ko me ake so na neman spare parts mutum duka suna da shi sun bayar, domin su ke kwana wurin, su suka san hanyar da za su bi su je su yi wannan aiki. Maganan kenan. Shi yasa in an ajiye su ya kamata a sa waɗanda za su ta lura da su, in wani mugun aiki in ya faru da su ne. Maganan duka kenan. Amma wannan kuma ya doki shanaye ya ajiye kan kabari ko su ci abinci, in naka taɓa yin wannan kamar ba kowane kabari, kabarin musulmai mai shanun ma musulmi ne.
Allah ya gyara, Allah ya kyauta, Allah ya shirya da mu duka baki ɗaya. A nemi masu duba, 'yan adalci, masu tsoron Allah, waɗanda suka san kamar inda wadda mutane da ke kwance wurin nan, gobe su ma sun zo su kwanta. Gida ne na mu duka. Ko ya kai baka da hanya, baka da wani maganin da zaka ci, ka ce zan ci magani ba zan mutu ba, wannan kada ke ko menene, lokacin kai kai ka wuce. Yasa Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa tsoron Allah da tausayi cikin zukatanmu. Allah ba mu manyan ƙwarai unguwa da za su tsaya kan kafansu, ya so su duba wanga lamari su gyara. Na gaishe ku Hausa Bakwai, Allah taimake ku, Allah sa ma ku albarka, Allah sa ku je gaba gaba har gaban Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya muke da wannan addu'a. Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai. Assalamu alaikum, Hausa Bakwai. Mai magana Muhammad Sanusi. Ina yi wa malamai barka da zuwa da fatan kun zo lafiya. To, a wannan maudu'i da kuke yi gaskiya ya taɓa ni game da maganar makabarta. Kusan cewar wannan fasa makabartu da ake yi, masifu iri-iri suna iya faruwa a dalilinsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rediyo Hausa Bakwai, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muhammad Awal, sannunku da ƙoƙari. Muna godiya ga yadda kuke fahimtar da mu abubuwa da dama, kama daga na addinin mu da na sha'anonin rayuwarmu na nan duniya. Ubangiji Allah shi saka muku da alheri, da ku da dukkan malaman da kuke tare da su. Mai magana Muhammad Abdullahi, wanda aka sani da sunan Ɗan Muma, ɗan jamhuriyar Nijar wanda ke zaune a Accra, Ghana. Ubangiji Allah shi biya mu dukkan musulmi bukatocin shi na alheri, kuma ya tarbiyyantar da mu, ya sabunta mana imanin mu. Summa amin, na gode.
To madalla, mun gode ko? Allah ya saka da alkhairi. Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wasu barka dai, barka da wannan lokaci.
Yawwa.
Ni tambaya ta a nan shine, na misali kamar irin wannan masu zuwa su cusa laya ko kuma su haƙo ɓangaren mutum ko kuma su yi waye. A nan gurin bai halatta ba, ko ana wannan abun ana cusa laya ana sassaƙo wani sassaƙe na jikin mutum, a nan bai halatta ba a ce an wannan an filaste kabarin mutum? Wassalamu alaikum, sunana Isa, ina kira daga nan Jigawa Dutse.
To madalla na Jigawa can Dutse, jihar Dutse ko jihar kusa da Kano. A nan suke ko? Ka ji maganar tambayan shi?
Eh, na ji.
Me ka ga za a yi a kai?
A to, ai ba za a yi don wa'yansu suna yin haramu ba kuma a yi wani haramu. A ba zai yiwu ba.
To ba laifi malam.
An gane.
Za ta gaba da tambayar.
Eh, tambayan shi din ya kaga da malam ya ba da amsa. Hakan ne ko ba za a yi wani haramun domin wani haramun ba ko?
Kwarai kuwa.
To madalla, duk dai an dace haka. Wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hausa Bakwai, Mama Awal, barkanku da wannan aiki da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ina gaishe da Malam Abubakar da Sheikh Albani da suke wannan plateau. A gaskiya muna jin daɗin wannan émission da kuke yi, amma na son ɗan jawo hankalinku. Idan aka ce a plateau an ba wa mutane dama su kira su ba da nasu shawarwari, bai kamata a ce mutane sun ɗauki magana, dogon magana haka sun jima ba, waɗansu ma suna so su yi kira sun kulle hanya ba dama. Amma an ce ka ba da naka shawara ba zai fi ka ba da minti 1 ko zuwa 2 ba. Abin da nake so na kawo hankalin mutane game da wannan batu na makabarta, ni shawara da zan bayar, Muhammad Awal, a farko gara mu copier exemple kamar na makabartan Yaoundé. Yau idan ka duba a Yaoundé, duk faɗin Yaoundé, In aka yi rasuwa na musulmi, kafin a je a binne gawa a makabarta, sai sun tafi wajen sarki Hausawan Yawunde, sai ya ba ku takarda. Da wannan takardar kuke tafiya a makabarta, ku je ku ba wa mai gadi, mai gadi shi zai nuna muku inda za ku binne gawa. To mu kun ga a nan Duwala kowa yana binnewa yadda ya ga dama, ƙofar makabarta a buɗe, wasu za su zo daga wani unguwa su shiga da gawan su binne en désordre. To kun ga wannan ba tsari ba ne, ya kamata a sanja tafiya. Kuma yau idan ka duba ka gani, Mama Awal, yau makabartar mu ya riga ya cika, ya riga ya cika. Ba mu da shekara 2 a cikin wannan makabartar. Malam Abubakar da ya yi magana a farfasa kabarurrukan da za a fasa. Ni a nawa shawarar zan ba, fasawan ma yanzu ma bai da wani amfani domin makabarta ya cika. Kwanaki gwamnati ta yi magana, ta ce mu gyara makabartar mu, mu rufe, mu koma sabon makabarta da aka ba mu a can Landi ne ko a kusa da Yabassi ne, ba mu sani ba. To shin me ake ciki da game ga wannan sabon makabartar ne?
Landi.
Gara a ba mu cikakken bayani mu sani. To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan makabartar saya aka yi, ba bayarwa aka yi ba. A masallacin makabartar Gombe ko?
Eh.
Muna kiran Gombe. Ko? Malam Bakar, ya me yasa ba zuwa binne a can?
To gaskiya ban da wani masana.
Kai dai matsala guda ɗaya, babu tsari ma ko da an je can ne.
Yawwa.
Yadda za a yi a nan, domin a nan sarakuna suna kokuwa, ba a san sarki ɗaya wanda za a je a tinkara ba. A nan kan akwai wannan matsalar. A ta wancan ɓangaren suna so, ta wannan ɓangaren suna so, gashi nan dai sai dai Allah ya sa su gyara ko? Kana wani magana ne?
Ƙwarai kuwa.
To, ɗan yi bayani domin suna da yawa akan layi.
To bismillah, su yi tambaya ma yi
Bismillah, kai za ka yi maganan ka.
Don kada in ɗauki
To, domin za mu dawo kaɗan, ka ci gaba da magana.
Bismillah.
Wace kan layi? Salamu alaikum. To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hausa Bakwai. Maganar bambancin kabarurruka da na musulmi da wanda ba musulmi ba, wallahi ni ma da za mu ƙarin bayani akan wannan abu, wallahi ban taɓa ganin kabarin wanda ba musulmi ba, ban san ma yadda ake tona shi ba. Wallahi malaman da za su fahimtar da mu mu gane yadda kabarurrukan da ba musulmi ake binne su ba, wallahi za mu ji daɗi. Sai na biyu kuma ina so in tambaya, kamar yadda littafin Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisinsa Ahkamu Jana'izu ya ce mutane in za su je su yi kabari su yi shakku ba lahadu ba. To akwai laifi ne idan waɗanda ba su fahimci shakku da lahadun ba suka je suka yi, kowane ɗaya daga cikin su mene laifi a ciki? In kuma babu laifi, muna son malam su mana bayani da Allah mu gane, saboda yanzu rayuwar da aka shiga cikinta ana samun ruɗu da yawa wanda akan addinin musulunci. Yanayin ta matasa ba sa son yin karatu, ba a bambance mana da duk abin da za a yi wanda Annabi ya koyar, sai mu je kawai wasu su binne ƴan uwansu ba tare da yadda aka umarci musulmi ya yi ba. Amma na Kirista kam ni ba taɓa gani ma wallahi. Ina son dai malam ya mun bayani. Salamu alaikum, Allah ba wannan fili naku albarka, Allah sa ku tashi lafiya, Allah ya gama mu gaba ɗayan mu da mu da ku a cikin aljannar Firdausi.
Amin ya Rabbi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi, sunana Bala Muhammad daga nan jihar Yobe, Najeriya. Bisalam.
Madalla Malam Bala Muhammad, mun gode daga can Yoben, tarayyar Najeriya. Allah shi ƙawata malam. A cikin makabartu guda biyu, wato tonon makabarta guda biyu, wanne ne ya fi asali, wanne ne kuma fi, wanne ne kuma?
Duk wanda aka yi babu laifi. Amma za mu duba mu gani, wato ya danganci kuma da ƙasar gari ko ƙasar gurin.
Yanayin ƙasa.
Yanayin ƙasa, yanayin ƙasa. A duk wanda don ya kamata wanda za a tono ciki ne.
Shi lahadu
kenan. Kamar yadda aka yi ko lokacin wani gadon su Laraba sukan yi haka ma.
kamar arewa.
Ƙasan suna da tauri.
Yana da haka ne.
Arewaci.
Kamar arewaci suna da
Amma ka ga mu a nan ba zai
Dole.
Mu idan aka ce za mu yi lahadu a nan, zai dinga rushewa.
haka ba, Don haka ba magana ba a wajen ramin ba ne, magana yake wajen Gine-gine shi ne.
Wajen wannan ginin ne ko? Ko?
Haka ne.
Shi dai yin lahadun shi ne ya fi afdal.
Shi ne fi lada.
Eh.
Shine.
Haka ne.
Yawwa. To amma yanayin ƙasa, mu muna kudancin nan, Ƙasa ruwa.
ruwa.
Ba zai yi ba.
Zai wuya ma mu lahadu nan.
yi
Amma a can,
amma a arewa, kamar shin da yake tambaya irin Yobe, yawwa, kaga a nan daidai ne. In ka ɗauka daga nan zuwa Sudan har Chadi, daga arewaci gaba ɗaya, su Kano, Bauchi, za ka samu Ƙasa na da tauri.
su Jigawa duka.
Wannan tun zamanin Annabi abin da suka ringa yi
kenan. Da ke Manzo Allah shi ma lahadu aka yi masa.
To madalla, da fatan dai a na Kano, na Yobe ya samu amsarsa. Mu mun gode, Allah ya mana tarayya a cikin ladan ko. Wa ke kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya ne? Tashar Hausa Bakwai, kuna lafiya? Yaya ne kun daina kawo mana fim da waƙoƙi dai?
To wannan sai ki tambayi su injiniya da muko da su Malam Nasir da kuma Abubakar. Mu kan ba mu da masaniya.
Allah gafarta malam, ni tambaya ta a nan shine, a lokacin sahabbai akwai lokacin da kura take zuwa take cin naman mutane, sai aka ba da shawara aka ce a dinga tsaga cikin bulo ana sa su, shine kura ba ta iya zuwa ta ci naman su ba. Yanzu in aka sa aka sauke kabarin mutum, Allah gafarta malam, an yi, ina so da in ji hukuncin da me hukuncin.
To malam, kai za ka fara.
Na'am.
Yawwa, maganar da yanda
A wannan magana kawai a ƙyale ta kawai.
Kundin kaya ne ko?
Wannan kundin kaya ne kawai, a ce wai kura na cin nama.
Ba dalili a maganar shi.
Saboda kada amfani da hadisin da bai da ko ba.
Kai, wannan ba asali Kai, ba za a yi amfani da hadisin da bai da asali ba.
Kana yi wa Annabi Akwai za a yi wa Annabi ƙarya ko?
Za a yi, sahabbai ma kai musu ƙarya matsala ne ai.
Ko?
Eh.
Sai aka ce duk wanda ya Annabi ƙarya aka ce ya nemi wani zaman sa.
Eh,
ƙwarai kuwa.
To Allah ya sauka. Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai. Ina wunin ku, ya gajiya? Alhamdulillah. A batun maganan, batun da kuna yi maganan wannan magabarta, to ni dai gudunmawa ta abin da zan faɗa dai, saboda mene wannan gwamnati ba za ta iya ta ɗauka nauyin wannan abun ba ne, fi sabilillahi. Mutane ne suna kwance a can, kuma ba ko giriyashi da za a yi ko a yi katanga haka. Wannan ai bai fi ƙarfin gwamnati ba, kuma bai fi ƙarfin ko mutane ba. Gara a yi kaga kuma ga wannan shanu suna yawo a ciki, ba kyau su je su taka wani guri su fasa, ko ruwa ya zo ya shiga cikin rami. Kuma wayansu kuma duka sun yi wannan, me ake cewa, karo, karo, karo sun yi, sun gina, sun gina. Wannan ba adalci ba. A gina ma mutum wanda ya mutu ga, ai wannan ba wai ai mene an kara mishi. Fi sabilillah ga, a wannan kan bai yi ba, wannan kan bai yi ba. To na gode, na gode. Sunana Umar Muhammad daga Bafasa.
Madalla Haji Umar ba Muhammad daga can Bafusani ƙasar Kamaru. Mun gode ko. Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum. To madalla, a godiya muke da duk waɗanda suka turo mana da muryoyinsu, kuma muna fata za ku ci gaba da kallon wannan gidan talabijin mai tarin albarka. Yanzu kuma zan koma ta ɓangaren Malam Abubakar. Na ga ɗazu kana so ka yi bayani kan waɗansu al'amura da ka fahimci cewa ya kamata ta yi tsokaci a kai ko?
Malam Awal, ɗazu da na yi maganan cewa wanda ma aka gina a farfasa.
Kamar yadda wani yake magana.
Yawwa, saboda shin yanda aka yi nan, wai shin mu musulmai ne ai? Wa muke bi, wa muke koyi? Muna bin makarantar Annabi Muhammad Shin ya dace?
sallallahu alaihi wasallam.
Bai dace ba. Wani abu ya kamata a yi, ya ce bi khilafil wadi al-hajar inda ra'as mayyit. Ɗora dutse, dutse in an binne mutum ta wajen kai.
Za ka yi nuna mana ko? Akwai wanda aka ɗan nuna alama ko? Ci gaba da magana, malam.
Ta wajen kai, a ɗora dutse ta wajen kansa. Litamyiz, domin tantance kabarin wannan da kabarin wane.
Malam Bakar, nuna mana mana.
In gane kabarin nan ga dutsen da aka ɗora a kai akan fa innahu sunna, yin haka kuma sunna ce, ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani gatanci da duk isanka da duk matsayinka da dukkan saninka da dukkan wai kasancewar waye kake, ɗan gata kake, akwai wani ɗan gata da ya fi manzon Allah a gurin Allah?
Babu.
Akwai wani isa da kake so ka nuna sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai wani tsari da kuma fahimtarwa da za ka kawo sama da na manzon Allah?
Abubakar, nuna cikin Makabartar nan.
Na sama da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu. To wa yustahabbu an yu'allima inda ra'si bi hajar, a nuna halama kan dutse. Wannan kuma ya kawo asali ne cikin hadisin da Abu Dawud ya dawo.
To kamar irin yadda suke dan nuna kamar wani ta gaban nan, baka ga kamar akwai?
A'a, ba wannan ake magana ba. Dutse, an kai marar dutse a ɗora a kai ta wajen kai. Akwai wani ɗazun da aka nuna, na ga wanda wani ya A ɗora a kai.
shi nake ta magana cewa ya nuna.
Wannan kuma ta samo asali ne lamma dufina Usman bin Mas'ud. Wannan mutum abokin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya rasu, da aka zo binne shi.
Gashi nan.
Da aka zo Da aka zo binne wannan.
Akwai dutse ta gaba. Gashi nan, gashi nan.
Yawwa, to an binne wannan.
Hakan shi fi ko?
Kwarai kuwa. Da aka binne wannan, sai manzo Allah da waiwaya shi ga wata marmarar dutse. Shi ta wa amara rajula an yahtiyahu, sai ta ma ku je wani je ka ɗauko min dutsen nan bi hajar, ya ce je ka ɗauko min dutsen nan. Wannan da ya zo falam yastati, sai kasa ɗaga Wannan dutse.
dutsen.
Manzo Allah da ya haka ya ga halaman wannan abin ta gagare shi, manzo Allah sai ya zo sai ya ja hannun shi, ya ja hannu rigarsa kawai, da ya sa hannu sun mahamalahu, sai manzo Allah kinkimi dutsen da hannunsa, sun wada'ahu inda ra'sihi, ya zo dora akan ta wajen jihar kan wannan. To wani tsari kake so kaka? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. To ni ina tambayan kaina, wani irin al'umma ne ya jama'a wannan? Wani irin tafiya ake da ko sarakan kowa misali an ce sarki ne shike nan haɗe zauna kujerar shi shike nan, ba wani aiki. A hali kana tutiyan cewa kai musulmi, a sarauta na musulunci dole za ka tashi kai aiki. Ya za a yi? Wani irin al'umma ne akwai malamai? Laula ulama lasara nasu misal al-bakha'im. Haka waye Hasan al-Basri ya ce, laula ulama, da ban malamai ba, mutane da za su zama kamar rayuwarsu kamar dabbobi. To wani irin al'umma ne akwai malamai ba za su tashi faɗakar, su faɗi ga abin da yake ba, a nuna wa mutane ga hanyar Allah? A kowa yana zaune ne kawai, sai hanyar cin abinci ne kawai, kowa ya cika duwun shi ya zauna su. To me za a gaya wa Allah? Wuya me za a je a gaya wa Allah? Ga abin da ya kamata na Islama a tsayayi. Wallahi mala Awal, mu ba za mu fasa faɗa ba in dai maganar Allah, wallahi ba za, sai dai kada a ji, amma za mu faɗa kuma wuyan mu ya isa yanka wallahi. Amma ba za mu ga abin da kuskure ne wallahi a ce mu yi shiru ba, wallahi ba za mu yi shiru.
Yanzu malam, kaman a shanun nan da suke shiga, kuma shanun nan ina ga aka taba su, kamar yadda ake gani, za a tafi gaban katako, za a gurfa da mutane a gaban shari'a.
Kada ku faɗi haka.
A'a, tambaya nake yi, wataƙila ana tsoron masu wannan dabbobin ne yasa ake barin su je su yi barnar da su ga dama, kuma gobe ma su sake shigowa, jibi ma su shigo, gata su shigo, ba a ce musu kala. Kuma sarakunan suna gani, suna zuwa makabartar, ai suna gani.
Na ce ba malam.
Ma a'a, wato malam, ya kamata ku da kuke alƙalai ku kira masu wannan shanun, ku faɗa musu gaskiya, su daina yadda, domin dabba kiwonta ake yi. Idan suka barna, mu suke barna, ba wai shi suke barna ba, ko su masu shanu suke barna. Me yasa ba za a kira su fada a faɗa musu ba?
Malawal.
Sun fi ƙarfin ku ne?
Malawal, dabbobi kawai kuke gani?
Shine abin gyara kawai.
Mu ɗauki, malam, mu ɗauki cewa
Idan akwai tsari, in akwai tsari, me ba za hana ba? Shin mai dabbobin mala'ika ne shi? Da hako za a ji tsoron ba za a yi masa magana ba. In akwai tsari, abin nan zai cutar, wallahi kowaye za a je shi a gaya mai. In kuma a matsayinsa na musulmi dole ya ji.
A na musulmai ne wannan shanu?
A ban sani ba, na ce a matsayin wanda ko yake da shi matsayin musulmi na dole ya ji. In kuma ba musulmi ba ne, to dole kuma a nuna masa wannan ya taka doka. To ba tsari, an ce a buɗe yake, kowa na shiga.
Saboda haka
Dabbobi kawai kuka ga, ai kowa na shiga, wanda ba dabbobin ba ma suna shiga. Amma akwai tsari fa, dabbobi za su shiga?
Wallahi.
Ba hannun da za su shiga, kuma duk wanda ya tusa kuma dole a yaƙe shi.
To malam, a waɗanda suka bar wannan abin ya shiga, wanda ake gani yanzu hakan nan makabartar nan ta lalace haka, malam, akwai wani ukuba ne wanda Allah zai iya kama musulmai da su a daidai wannan lokaci?
Kamar suwa?
Wannan kowa da kowa ya lalace aka ce.
Shine nake magana.
Nake nufin cewa akwai wani ukuba ne, wato akwai wani hakki na Allah ne da aka taka kuma Allah zai domin mutane da shi ko kuma?
Matukan ba tsaya an gyara, malam. Shin wani iri shine nake magana, wani irin rayuwa ne?
Idan ba tsaya an gyara ba, me zai faru?
In aka ce sarki, Wai aka ce sarki.
A ba maganar sarki ba.
O, ina haɗawa ne, ai zan dunkulo ne zan faɗa.
Wato idan muna danganta wa sarki shi kadai ko su kadai, ya wato kamar mu ba mu da izini ne akai, kuma ba mu da wani hakki ne.
Malam Awal, saurare ni mana.
Ba mu da hakki.
Ba mu da izini mu je mu taɓa abu. Makabartar na an taba samun matsala guda biyu.
Yawwa, sai ka faɗa.
Yawwa.
Haka nake so a dinga fito da irin wani matsala.
An taba samun farkon matsala, cikin matasa suka fasa wani kabari. To sanda aka kawo sojoji.
Suka fasa kamar
Suka faffasa kabarin akan bayi, aka zo aka yi kamar na wanda ba musulmai ba, har shafe aka yi.
Shafewa?
Su aka shafe har sama, ba irin wanda aka kewaye ba ma. Da suka fasa wannan masu kabarin in ina ga feshi suka kira ko jemi.
Suka je suka samu yan sanda da sojoji.
Eh, to kaga farko kenan. Aka zo aka yi tsakanin musulmai da musulman ma akan za a gina, za a kewaye kabari. Wayan suka ce ba daidai ba ne.
Za a kewaye, ban gane ba.
Aka ɗauki babban fili aka kewaye. Wayan suka zo suka kama aka rusa, aka kaman za a yi sare-sare a makabarta da adduna.
Malam Awal.
A ba shi ya gama magana.
Wannan matsala, Malam Awal, kun san shi. Aka adduna wannan ya zamanto dai a ƙarshe Allah ya zo ya sa abin ya yi sanyi. Sarakuna suka haɗa kai aka Suka magance wannan al'amarin in.
Sarakuna su magance al'amarin. Na'am, kamar mallam da magana a wannan wajen ko?
Wato ina so ka saurare ni.
A mu saurare ka, muna Duniya.
Yawwa. Wato ina yawwa, in na ce na farko, idan aka ce sarki, shin ya zo ya zauna ne kawai a matsayin ni sarki ne kawai shi ke na magana ya kare?
Ya sa Babban riga da rawani da shine sarki yayi.
Tun dai wannan ne kuma, to a jira haɗuwa ga Allah. Wallahi sai an tashi an yi aiki, wallahi Allah sai an tashi tsaye, wallahi an yi aiki. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyya. Wai idan aka ce malamai, shin kawai shi kenan mutum ya zai zauna ma malami ne kawai shi ba ruwan shi abin na kana ganin abin da ba daidai ba? Ɗazu na ce laula ulama la sara nasu misal al-bakha'im. Dole a tashi dukka baki ɗaya. In za a yi ma addinin nan aiki, a yi mata. In kuma ba haka ba, to a saurari fishiyar Allah ko kuma za a je haɗu da Allah.
Malam, akwai wani mutumin ba ku san da yi wani magana, ya ce bai kamata ko a karafunan nan da ake yi na fence, wato wanda ake kewaye, a wani mutum ya sayi filinsa yakan kewaye, ko kuma ya sayi ko kuma na makaranta kamar yadda aka yi wa filin jirgin saman nan. Abubakar, ya kamata ka nuna ɗayan wanda aka yi wa filin jirgin sama. Bai kamata a ce a ta ɓangaren filin jirgin sama nan, domin muna maƙwabtaka da su ko yawa, kaga su sun killace nasu haka. Bai kamata a ce mu ma mun killace hakan nan ba? Wani shawara zaka ba wa, ina zuwa, masu kuɗin mu, 'yan siyasa da suke ta zuba wa kuɗi a iska, Suke haka kawai domin su yi ƙaurin suna, da kuma sauran dai gama gari irinmu, yadda za a yi a haɗa kuɗi a samu manyan mutane, wato amintattu, waɗanda za su tsaya a ɗanyi wannan, a yi wannan aikin, a ɗan kewaye, a saka waɗannan 'yan gadi.
Wato wani lokacin kuka tsaya a ambatan mutum guda ɗaya, sai ma'ana masu kuɗinmu.
Ban yi wa A'a, in nace masu kuɗi da 'yan siyasa, har nace daga magari kamar mu.
Katakaf in aka tsaya aka haɗa kai za a yi fiye da haka.
Shi ne ce a ɗan yi faɗakar a kai.
Ina tsamman ba wani mai kuɗi ya tashi ya kama aiki a baka aka tashi a kan shi kamar za a haɗiye shi ba.
So mala Awai ya san haka.
Ina zuwa. Yanzu ai kowa ya gudu ba?
Ko tashi kai za ka yi aikin addini.
Yanzu tun da kowa ya gudu, ina zuwa, tun da duk an gudu, to bai kamata kuma ɗan zo sai a bari haka kara zube.
Shi wancan da ya zo ya yi ba da kuɗin shi yake ba, aka yi kamar za a haɗiye shi ba.
Akwai fa wanda
Ba an yi aikin ba, an zuba ƙasan, an yi menene, har yanzu
A'a, ana yi.
Ana yi ke.
A har yanzu suna yi? Ni ban ga ana aiki a wajen ba. Jiya na je shi, na je jiya, ban gani ba.
To ko ana yi ne, amma ai aiki bai ƙare ba.
Amma aiki ya tsaya.
To amma kuma ai da sauran aiki.
Eh to.
Shi ne ce aiki ya tsaya.
To dalilin da ya sa duk sai an haɗa kai. Yanzu kana wani mai kuɗi ne kuma shi ma zai tashi ya zai ta shi ma a haɗiye shi.
A haɗe shi aka yi shi?
Wancan ai kaɗan ne saura da an haɗiye shi.
Su waye za su haɗe shi?
A wallahi ban sani ba.
Malam, ka ɓoye kenan.
Ya zan ɓoye?
Ku ne alƙalai kuma ka ce kai kuma baka sani ba?
A to da ni alƙalin na nan ne da aka tashi yin wannan.
To me ya kamata?
Malam, aka tashi do aka haɗa kai.
Haka.
In aka haɗa kai, wallahi malam, wallahi ka ji rantsuwa na yi maka, wallahi abin da duk ka ga rikicin da ake yin nan, wallahi hanya kaɗan ne za a iya magance abin.
In aka yi haƙuri aka haɗa kai.
Hanya kaɗan ne, na rantse da Allah ba abin da zai gagara. To rashin haɗin kai
na musulmai.
Na musulmai. Yanzu aka ce a haɗa kuɗi, a haɗa kuɗi, ko aka to tashin hankali akan maganan kuɗin, wa zai riƙe kuɗin, wa zai tafiya, waye, kowa yanzu zai tashi. To duk a cire wannan duka makwanciyarmu ne, don muna samun matsala duk wani abin da ya kama na musulunci fa, daga masallatanmu har makabartunmu, mala ana samun matsala.
Kullum.
To duk muka haɗu muka tsaya aka cire so a duniya a yi gaskiya. Wai shin waɗansu ƙasan da ake yi ka tsafi suke yi ne?
Suna tsari ne su, mu kuma.
To mu me sa wato mu ba mu da ƙwaƙwalwa kenan?
Ka san me matsalar mu? Wai an san ka, an san ni, an san ka, ba za a iya haɗa kai da kai ba, ko da ni ba, ko da shi ba, ko da ita ba, domin a samu ci gaba, saboda an san cewa mu ba kowa ba ne.
Oh.
Ba komai ba, haka ne.
A nan matsayin ba shi ba ne.
A'a malam, mu yi gaskiya, wallahi haka ne, domin an san ka. Ai yanzu kai da kake alƙalin nan, ai in kai wasa yadda kake so a yi gaskiyar nan, to nan gaba za ka yi rasa kujeranka.
To ai ni huya na ma ya isa yanka.
Shi ne ka da kace wuyanka ya isa yanka, mu je zuwa mu gani. Kai dai mu baka lokaci.
Allah ya ba mu yawa.
Yawa, in dai kace za ka yi abu haka dan an san ka, an san Malam Abubakar ne kurum, an san Muhammad Awal Garba ne kurum.
A ba kurun ba ne.
A haka ake gani. Ni ina so ba duk abin da za a yi a nuna cewar za a iya, ba cewar a'a ba za a yi ba, domin an san waɗanda ba su da gaskiya a garin nan, an san ko masu gaskiya.
Haka ne.
Ko ba haka ba? In ana so a gyara, an san za a gyara.
An san da za a gyara.
Shi ne na ce ma abu hanya kuntu ne haka. To rashin haɗa kan ne.
Allah sauka.
Rashin haɗa kan ne, ba wai kuma wai an san ne ba wannan ta nan ba shi ba ne matsalan. Matsalan ai an san ne. In dai zan ya kuso in kawo.
Ya to.
In kira ka. A to ya za mu yi kasafi? Mu yi kasafin mu tashi a kai, shi kenan magana ya ƙare.
Wato yanci da addini ne ko yanci da sarauta?
To galibi a ban ce yanci da sarauta ko da addini. To galibi abin da yake gudana kenan.
Allah ya sauka.
Amin, amin.
Menene shawarar ka daidai wannan lokaci, Malam Albani?
Shawara na shine shugabanni gaba ɗaya su ga abin da yake nan daidai wa al'umma, saboda akwai gaskiya waɗanda don ba za su ci ba To al'umma ma sun gwammace a rasa.
Addini ma ya rasa.
Addini ya rasa. A garin nan an yi wannan.
Ci da addinin da kake faɗa, malam, don Allah minti sagon guda ɗaya. Ci da addinin da kake faɗa, nawa ne suke yaro raro kuɗi daga wata ƙasa akan ga masallaci, masallacin nan za a gina ko za a gyara, a ba da kuɗin kuma su cinye?
Ko?
Nawa aka yi ko nawa ake yi? Nawa ake yi a turo da alhairi na abinci a ban ma jama'a su take ko su sayar su cinye kuɗi? To waɗannan su ne 'yanci da addini. Malam, malam, magana.
Malam ya baro.
Haka ne, saboda akwai su wanda idan ba su don ba za a bar su su ci ba, to kowa ya rasa, al'umma ma su rasa, addini ma ya rasa. A garin na an yi wannan, kuɗi komawa ya yi saboda ana so a yi kasafi da kuɗin, wanda kuɗin ya zo hannu baya haka, kuɗin a ƙarshe dai ba yi wannan abin ba. To wannan abubuwa yanzu da kuke ce ɗan uwan Bafusam ya ce a killace da ko da gida.
Ko
To je malawal, je ka so mu aikin za dakatar da kai.
Wa zai da to kaga ya ce shine yasa.
Yawwa.
Yasa in ce maka
A nan za ce maka waye ce kai yanzu kuma gashi ana gani ana batawa komai na ɓace.
Za ga shugabannin musulmi.
Yawwa.
To a ba mu je mu ji kuma a ɗan sauran muryar da yake ko. To madalla, an ce mun da in sake dawa lokacin na nuna mana yatsa. Amma Labaka, watakila kana da wani shawarwari da zaka ba wa musulmai na wannan kasa da ma sauran ƙasashen duniya, ya za a yi a samu mafita a irin waɗannan, ko kuma a inda akwai masu ƙoƙari wanda za su kawo gudunmawarsu, a su zo su yi aiki da kansu, ba mu ce su kawo kuɗi nan ba, sai su yi aiki da kansu, wataƙila an zo an dakatar da su kuma mu mun yi namu har ga Allah ko?
Malawal, kullum ina wannan magana, farko abin da za mu fara sakawa ga musamman mu musulmai ne. Allah ya halicce mu don mu bauta mai. Wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizq. Mu bauta mai. A matsayinmu na musulmai, farko abin da za mu fara sawa a gaba Allah, mu ji tsoron Allah. Yanda ya halicce mu a ba mu ba mu kasance komai ba, haka kuma zai ɗauke mu ya zamanto ba mu. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasir ila al-qabr.
ila
Ƙarshen mu kenan.
Wallahi za a ce mu kiyayi ranan da za a saka mu a ciki, mu kiyayi ranan tsayuwar mu a gabar Allah, mu kiyayi ranan tsayuwar mu a gabar Allah. Wannan rana yawmun azim.
Domin mutum bai san shekaru
Sosai.
Ranan tana da girma malam. To mu ji tsoron Allah, mu san cewa kuma idan Allah ya ba da wani matsayi na shugabantar al'umma, mu san cewa sai an yi mana tambaya a kai.
Akan wannan shi akan
Wallahi talla, yanda ka tafiyar da shi, sarki kake, sai an tambaye ka, wallahi shi ka ba da dalili. In baka bayar ba, wallahi za ka ji jiki. Malami kake, wallahi shi ka ba da dalili. In baka bayar ba, wallahi shi ka ji jiki. Dukiya Allah ya baka, wallahi shi ka ba da dalili. In baka bayar ba, wallahi za ka ji jiki. To mu ci tsoron Allah. In za mu tsaya wa addinin nan, to mu haɗa kanmu mu tsaya wa addinin nan.
A yi gaskiya.
Al'ummatan ummatul wahida, al'umma ce guda ɗaya, ala millatin wahida, akan tafarki guda ɗaya, tunda Allah ɗaya ahad shi kaɗai ne. Mu dukkanmu kuma wanda yake jagoranmu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mu tsaya tafarki, mu bi tsari, mu haɗa kanmu, mu yi wa addini domin mu a gaban Allah. Amma wallahi in ba haka ba, abin bai zai mana kyau ba, wallahi, wallahi bai zai mana kyau ba wallahi. To haka Allah ya samu gane.
Amin. Madalla, Malam Abubakar Musa, mun gode ko sai kuma Malam Albani. Kai ma wani shawara zaka ba wa matasa da Abubuwan da sun dawo hannun matasa ko? Yanzu 'yan ƙasa da shekaru 40 ne zuwa 50 kaga suke tafiyar da duniya. Wani shawara za ka ba su wajen ganin cewar sun yi ƙoƙari na yi wa Allah aiki, na yi wa Allah hidima, domin kai wa Allah ba Allah kai wa kanka kai wa. Kuma ka tabbatar da cewa in kai wa kanka kuma Allah zai saka maka da mafi alkhairin wannan abin da ka kashe ko? Me za ka faɗa akan wannan al'amari da yake faruwa? Wani shawara za ka ba wa al'ummar duniya gaba ki ɗaya?
Shawara ta ita ce, kamar da Malam Abubakar ya faɗi, farko tukun mu sani, wato Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tambaye mu rayuwanmu. Duk wani matsayin da Allah ya baka, Allah ya baka ne domin ka yi ma addininsa aiki, ka taimaka wa addininsa, ka taimaka wa musulmai. Shi sa ko dukiya Allah ya baka, wannan dukiyan me ka tafiyar da shi ta hanyar addini? Wannan duk abin tambaya ne ranar gobe kiyama. Matasa, mu yi ƙoƙari mu haɗa kai da shugabanni in duka ya zamanto mu ga ya za mu yi mu magance wannan matsala na makabartanmu. Yanzu ɗan uwa wanda ya yi magana ɗazu matashi ne, abokinmu ne, ya yi magana kan cewa don me yasa ba za a koma can ba, kuma gwamnati ma ta ce a rufe, a yi ƙoƙari a rufe wannan makabartan. To har yanzu dai gashi dai an kasa rufewa. Ita ta ce ma a rufe a koma can. To har yanzu mu ma ba mu san me yasa ba, har yanzu me yasa ba za a koma can ba. Mu muna bin su ne saboda ba mu isa mu ce yanzu mu za mu koma can da kanmu ba. Koma can ma yanzu sai a ce waye ce ku koma? To ka gani, shi sa yanzu mu, an gama komai, an sai da tsada da takardu da komai.
Don ba kyauta aka ba.
Yawwa, ba kyauta ba ne. To kaga yanzu mu muka ce za mu koma can, za ce yau za ce mu zama 'yan tawaye. Don hakan nan shugabanni mu muna ƙarƙashin su ne, su ga abin da yake nan daidai wa al'umma su nuna mana, kuma su sani cewa Allah zai tambaye su.
To cikin minti 1, me za ka faɗa kan cewar a yi koyi da sauran ƙasashen, a watakila a ƙaramar hukumar mu ta Duwala?
Kuma ba sauran ƙasashe, ai koyi da Yawunde. Ai ɗan uwa ya magana Yawunde. Na son kawo wannan magana, to sai ya riga ni. Gashi, wallahi can ina ga tun tsohon sarki ne ai, tun mahaifinsa ne har zuwa yanzu, ka gani ba wanda yake, ko in dai kana amsa sunan musulmi, ko kai baƙo ne, Maliyan ne, Basenegare ne, ba za ka binne ba masa a makabartan musulma Yawunde sai ka je ƙarƙashin sarki. Sarkin Hausa. To nan kowa
ba a mutunta masarautar mu kenan.
In suka mutunta ba a can ba, sun mutunta kansu, sun nuna cewa in ka taka ba za su kira hukuma ba, dole a ladabtar da kai. To da mu ma haka za a yi a nan, su nuna cewa ba wanda yake da inci ya zo ya abin da ya ga dama a makabarta. Gwamnati za ta dafa musu baya yi. Gwamnati ba ta son da ya zawo, ba ta son abin da zai kawo wato rikici a cikin al'umma ma. To ai sai shugabanni sun nuna cewa su ma suna son gyara. Amma idan ba su nuna suna son gyara ba, sai ta tafiya hakan nan.
To Allah ya sauwaƙa ko? Masu kallon sauraron mu, lokaci yana kawo jiki ko ya kawo jiki ma gabaki ɗaya. Ina muku godiya ta musamman wanda kuka ɗora muryoyinku kuma kuka yi tambayoyi, wannan manyan malaman suka amsa muku. Kuma muna fata cewar Allah zai mana tarayya a cikin ladan gabaki ɗaya kamar da kuka yi mana addu'o'i mu gabaki ɗayan mu. Kuma ina mai godiya ta musamman ga waɗannan manyan malamai guda biyu, Malam Umar Albani, wanda yake amsa goron gayyatar mu a duk rintsi, duk lokacin da muka gayyace shi baya ce mana ba zai samu dama, ya ce mana to wani lokaci ne, kuma muka bashi lokacin yana amsa kira. Haka zalika shi ma Malam Abubakar Musa, wanda yake ba yanzu kuka san shi ba, tuntuni muke tafiya da shi, kuma yana ƙoƙari matuƙa gaya wajen kawo gudunmawarsa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Sai kuma injiniya na wannan shiri, shine Malam Abubakar Muhammad Musa. Mun gode maka, Allah ya saka maka alkhairi, kai ma Allah ya jefa ka a cikin ladan ko. Duk wannan shirye yana gudana ne ƙarƙashin kulawar Data Janar Abdullahi Salu. Ni Muhammad Awal Garba, wanda na shirya shirin kuma na gabatar, nake ce da ku mu zama lafiya, sai kuma gobe idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu aron rayuwa, za ku sake saduwa da mu a cikin wani sabbin shirye-shiryen a wannan gidan talabijin mai albarka, Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma. Da wani ke ce da ku, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.